Assalamu alaikum rahmatullah, ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban bidiyon da muke gabatarwa na training ɗin yadda mutum zai na talla a kamfanin Meta baki ɗaya, wato Facebook da Instagram da sauransu. A bidiyoyin baya mun muku bayanin nuka yadda talla yake da algorithm ɗinsa da yadda tsarinsa yake. Na san alhamdulillah duk wanda ya kalla bidiyoyin baya ya fahimta. To don haka wannan bidiyon shine zai zama bidiyo na practical kuma kusan bidiyo na ƙarshe. A cikinsa za mu koya muku yadda ake creating talla tun daga farko har ƙarshe, ya za ka zaɓi mutanen da kake so tallan ka su gani, saboda wannan yana da matuƙar amfani. Ka koyi wa'anne kalan mutane kake so tallan ka, saboda shi yake sa talla ya araha kuma ya kyau kuma ya je gun da ake so kuma a samu wannan. Sannan rabe-raben tallulluka, domin ka san yau wanne kalar talla ya kamata in yi, awareness ya kamata in yi, campaign ya kamata in yi, promoting ya kamata in yi, engagement ya kamata in yi. Duk kowanne talla ka san rabe-rabensa, kuma sannan ka san muhimmancinsa, kuma ka san wane lokaci ya kamata a yi shi. To da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ga yadda ake gabatar da matakin farko. Akwai wani application da ake cewa Meta Ads, kowa zai mallake shi. Idan mutum yana da shi shikenan, wanda ba su da shi kuma a wayarsu already, za ku shiga Play Store ko App Store na wayar ku, ya danganta Android ce ko iPhone, sai ku yi searching Meta Ads kamar yadda kuke gani haka, Meta Ads Manager. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin zai bayyana. Da haka kowa a cikin ku sai ya downloading ɗinsa. Ne already ina da shi amma yana buƙatar update, to don haka bari in yi updating ɗinsa. Okay, bayan ya gama update ko downloading, mutum zai buɗe shi. Bayan ya buɗe, tun da daman duka kamfanin su ɗaya da Facebook, zai ɗauko sunan account ɗin Facebook ɗinka da yake jikin wayarka. Ma'ana idan da application ɗin Facebook a wayarka kuma kai login ɗinsa, to kawai zai ɗauko shi ya kawo shi nan. Kamar ni yanzu kuke gani, ga account ɗina na Mubarak Musa Blango, ya ce "Login in as Mubarak Musa Blango". To shikenan, kawai zan ce mara eh. Idan kuma akwai wani Facebook ɗina wanda ba shi ba, to kawai sai in daina "not you", sai in rubuta username da password. To amma ni zan sa continue saboda shi ne nawa. Daga nan zai tambaye ni add account, tunda ni account ɗina tsoho ne, ko kuma zai iya tambayar ku ku creating sabo. To don haka zan danna kamar yadda kuke gani, gashi nan duka bayanai, zan yi continue. To wannan kamar yadda kuke gani haka add account yake. To shikenan, yanzu mun mallaki app. Don haka wannan ita ce fuskar sa da tsofin tallulluka da na yi da sauran abubuwa da waye da waye duka ga su nan. Don haka yanzu duk wanda yake so zai yi sabon talla, a sama ɓangaren dama kamar yadda kuke gani ga alamar plus nan, to kawai sai mutum ya danna ta haka. Bayan ya danna zai kawo shi nan, zai tambaye shi wane kalar talla kake so ka yi, sabon talla kake so ka yi ko kuma tsoho. Misali yanzu in na ce create from existing, to zan ɗauko tsohon talla na da na taɓa yi wanda ya burge ni na ji daɗin sa. Misali yanzu idan kamar ina sai da huluna ne, to in na yi tallan sa suka ƙare, to in na kashe tallan, ma'ana idan sabon huluna suka zo ba sai na je ina sabo ba. In dai tallan farko ya burge ni, to kawai abin da zan yi, zan zo nan sai in nemi ina tallan hulunan yake, kawai sai in ƙara samar kuɗi ya ci gaba, ba sai na je ina creating sabo ba. To amma mutum da koya za mu creating sabo. Bayan ya zo mana nan create new, zai kawo mana duka bayanai a nan gabaki ɗayansu. Na ɗaya zai ce engagement. Abin da ake nufi da engagement shine idan kana son kamar irin text message, kamar irin biyun bidiyo, kamar like, kamar comment. Kawai in dai kana so mutane su yi engagement da posting ɗinka, like kake so, comment kake so, wa kake so da waye, to engagement zai matuƙar burge ka, shine abin da zaka. Abu na biyu shine awareness. Shi kuma amfanin awareness irin kawai dai za a tallata wa mutane brand ɗinka su san da zaman su. To wannan kuma gaskiya ni bana bada shawarar mutum ya yi shi saboda na manyan kamfanonuwa ne. Misali yanzu mu ɗauka irin kamar kamfani irin su Rufaida Yogurt, daman already duniya ta san su, suna talla suna waye. To yanzu idan suka yi sabon drinks, misali irin suna da yogurt na pineapple, suna da yogurt na banana, suna da yogurt na coconut, suna da yogurt kala-kala. To misali yanzu da a ce za su yi yogurt na irin kamar irin guava ko wani abu haka, to kawai sai su zo su tallata shi irin awareness, mutane su san cewa kamfanin nan na yogurt sun ƙirƙiri sabon abu, ma'ana sun ƙirƙiri sabon drink. To wannan awareness zai musu. Amma kai da ba a san ka ba, bai kamata ka yi awareness ba. Kamar irin duka irin manyan kamfanonuwan nan da suka shahara, to idan suka ƙara sabon product a cikin product ɗinsu, to za su iya awareness. Abu na uku sai traffic. Shi kuma amfanin traffic zai taimaka wajen irin kamar clicking link ko kuma landing page view ko na makamancin haka. Misali yanzu idan website ne da kai, ko kuma irin kamar kana da wani course a Facebook ko kuma a WhatsApp kana so ka saida shi ko wani abu, to kawai wannan traffic shine abin da kake so, ma'ana kana son ziyara. Abin da ake nufi da traffic shine ziyara. To duk inda duk kala abin da so kake a ziyarci wani link ko a yo wani abu, to kawai abin da zaka yi shine ka ɗauka wannan ɓangaren traffic. Misali yanzu irin ina da course, zan koyar da wani aji a WhatsApp, to ina so in tallata, to zan yi amfani da traffic, sai in sa link ɗin WhatsApp ɗina ta yadda duk yanda mutum ya clicking kawai zai je can. Shi yasa zaka ga kowanne a ƙasansa suna rubuta good for. Kaga traffic suka ce good for link clicks, In dai so kake a clicking links ko kuma landing page view ko kuma a buɗe wani page a website ɗinka ko wani abu, to ka zaɓi wannan. Na huɗu sai abin da ake cewa leads. Shi kuma leads, abin da ake yi da shi shine ana karɓar bayanan jama'a. Misali, yanzu akwai wanda zaka ga ya ba wa irin celebrity talla ko kuma wani kamfani talla, sai ya ce a ɗora lambar WhatsApp ɗina. Shi abin da yake so kawai mutane su zo WhatsApp ɗin nasa. In dai suka zo, to shi kuma zai iya converting ɗinsu a kansa sai kayan nan. Shi kawai burinsa mutanen su taru, saboda ya san yana da bayanin da in yi musu za su karɓa ko wani makamancin haka. Idan ma kuma irin mutum tutor ne ko online trainer ne, irin akwai wani course da zai bayar free, to bayan ya bada free course ɗin, ya san mutane za su siyi na kuɗin. To don haka shi kawai burinsa ya haɗa wa'yannan jama'ar. To don haka matakin farko shine mutum zai amfani da leads. Idan ka yi amfani da leads, za ka yi creating kamar wani form ne a Facebook. Idan ka yi creating wannan form ɗin, za ka karɓi misali first name, second name, phone number na mutane. To duk wanda ya clicking zai ga wannan form ɗin, zai cike form ɗinsa. To ko da abu kake saidawa, misali yanzu kina saida awara, kina saida waye ne, kawai za ki iya tallata awarar. To duk mutumin da ya clicking zai ga bayanansa. To kawai zai wannan ɗin zai setting bayanansa. To kawai za ka gane cewa kalar kwastomominka wanda suke sha'awar wannan abun da sauran abubuwa da waye da waye. To don haka idan ka tattara kwastomomin, daga baya sai ka ɗauki lambobin su ka yi saving a wayarka, sai ka tura musu tallan wannan abun naka. Kuma wannan yana tafiya sosai saboda kamar personal talla ne. Mutum ko da ya ce baya so, zaka san dalilinsa da ya ce baya so. Misali, yanzu zan iya talla akan irin kamar awara ko wani abu makamancin haka in mace ce. To zan ɗora hoto, in yi bidiyon awarar tamu, gashi zan sa form. To duk wa'inda suka cike, ko kuma a ce ina da wani course, to duk wa'inda suka cike wa'innan form ɗin, to na san fa suna da sha'awar wannan abu. To don haka zan yi saving numbers a wayata, zan na tura musu talla a lokaci lokaci na irin wa'innan services ɗin da nake. Tunda har suka cike sunayensu, to suna da sha'awar abin. To ko da mutum ba zai siya yau ba, gobe zai iya siya. To wannan irin loyal customers da shi ake tarawa. Sai abu na gaba shine sales. Shi kuma sales shine irin ka sa abinka kana so a siya, wanda Facebook ba zai ja kuɗi ba irin har sai an sai abinka, amma shi kuma yana da tsada. Amma shi kuma direct kawai Facebook zai nemo ma irin conversation ko kuma zai nemo ma irin catalog sales da sauran abubuwa da waye da waye. To don haka irin masu talla a WhatsApp da sauran abubuwa da waye da waye, mata masu catalog, mutum zai iya using sales kawai yana sai da abubuwansa. Sai kuma app promotion. Shi ma app promotion kamar yadda yake, irin idan kana da application ɗinka yanzu, musamman masu tallan data da waye, idan kana da application ɗinka a Play Store, kawai zaka sa link ɗinsa, kawai mutane za su na downloading. Duk downloading ɗaya kana biyan kuɗi da sauran abubuwa da waye da waye. To wa'annan su ne jerin kala-kalar tallan da ake a Facebook. To don haka mutum zai zaɓi wanda ya fi so. Amma wanda aka fi shine wannan na saman, engagement, saboda shi yana haɗa abubuwa da yawa, view, like, waye da sauran abubuwa da waye da waye. To don haka za mu ɗau misali a kansa. Zan zo in danna engagement haka kamar yadda kuke gani. To idan na danna engagement, zai tambaye ni a engagement ɗin wanne nake so. Akwai quick create, akwai manual. Shi quick create, yanzu kawai in na zo na danna get post engagement, Facebook zai haɗa min komai automatic ya bani. Amma ni kuma zan tafi da manual, saboda shi auto daman kawai in ka danna yi ma za a yi. Shi kuma manual shine wanda za ka yi da kanka, kuma tunda koya ake, ya kamata mutum ya ga abubuwan ko da ba zai amfani da su ba. To don haka ni zan zo wannan na ukun na ƙasa, in ce manual engagement campaign. To kamar yadda kuke gani, da farko zai tambaye ni campaign name, ya sunan campaign ɗin nawa. Don haka zan danna alamar alƙalamin nan, sai in masa suna. To campaign ɗin naka ka masa suna yanda zaka gane shi, saboda zaka iya creating campaign da yawa. Misali, yanzu zan iya cewa nan kayan sanyi, misali tunda sanyi ya kusa shigowa, akwai campaign da zan yi na kayan sanyi. To misali kawai zan sa kayan sanyi. Don haka yanzu kamar yadda kuke gani, campaign ɗina ya zama kayan sanyi. Sai special ad category, kamar yadda kuke gani, shi wannan ba ruwanku da shi. To don haka ba za mu yi komai a kansa ba. Abu na uku sai budget, ma'ana kuɗin da tallanka zai ci. To don haka misali mutum zai zo ya danna nan, misali alamar alƙalamin nan, kamar yadda kuke gani, akwai daily, akwai lifetime. Abin da ake nufi da daily shine a rana nawa tallanka zai ci. Misali, yanzu zan iya cewa kawai zan bar tallan a buɗe, kawai duk rana ina so tallana ya ci $10, misali kamar 10,000 ta Najeriya. Ma'ana ba zan rufe shi ba. Kun ga a wata kenan, in kullum yana cin 10,000, a wata zai ci 300,000. Ko kuma in ce kullum ya ci 1,000, kaga a wata zai ci kenan irin mai 30,000. Akwai kuma yanda zan ce a lifetime nake son sa. Kawai misali ni ina so tallan nawa gabaki ɗaya misali ya ci kamar 10,000. To kawai idan na sa misali kamar yanzu nan na zo na ce $10, kamar misali yanzu kamar yadda kuke gani, to gashi nan talla na zai ci $10. Yau kamar yadda kuke gani, na canja shi daga $10 na dawo da shi $100 misali. To abu na gaba shine bid rate, kamar yadda muka faɗa muku tun a bidiyoyin baya, shine bidding strategy. To don haka yanzu kamar yadda kuke gani, akwai bid cap, shine misali Nawa mutum zai biya. Akwai cost per result goal. In ka zaɓa, za ka ce misali duk mutum ɗaya, idan ka zaɓi wannan, duk mutum ɗaya $1, ma'ana duk wanda ya motsi a tallanka. Idan misali siyan kaya ne, sai ka ce duk wanda ya siya $1. To amma wanda ya fi sauƙi idan kana son result mai kyau shine ka zaɓi kawai higher value. Misali kamar yadda kuke gani, kun gan shi nan, higher value. To kawai sai in bar shi a haka, sai in fita daga nan. Kawai sai in zo in danna next. To bayan na danna next, abu na gaba sai abin da ake cewa ad set name, shine zan seta sunayen irin tallana da sauran abubuwa. To nan kuma a ad set zan zaɓi sunayen kwastomomina ne. Misali irin zan iya zaɓar Kanawa, irin kamar tallan da na har Kanawa da shi, ko 'yan mata, ko wani abu, ko waye ko waye. Sai kuma conversion, me nake so mutum ya yi in ya ga tallana? To zan zo in danna nan. Misali kamar yadda kuke gani, ya kawo min zaɓuɓɓuka. Misali zan iya cewa mutum ya kalli bidiyo na, ko kuma zan iya cewa mutum ina so duk wanda ya ga tallana ya tura min saƙo, ko kuma ya ziyarci website ɗina, ko wani abu makamancin haka. To zan bar shi kawai on your ad. Misali kawai mutum ya kalli bidiyon, so nake in tada awareness video da sauran abubuwa da waye da waye. To don haka kun ga ya zama post engagement. To don haka zan yi back. Kamar yadda kuke gani, sai scheduling. Kun gani, kun ga scheduling, ma'ana yaushe zai fara kuma yaushe zai gama. Duk wanda kuke so ku yi editing, kawai alamar alƙalamin nan na gabansa za ku taɓa haka. To yanzu kamar yadda kuke gani, bayan na taɓa, kun ga yanzu muna 29 ga watan Nuwamba. To ni babbar shawarar da nake ba mutum shine kana zaɓar ranar gaba. Idan muna 29, to mutum ya zaɓi 30 ga wata. Me yasa? Saboda wani sa'in Facebook suna jinkiri kafin su karɓi tallanka, kuma su a wajensu daga 11 rana take canjawa. Misali yanzu 11n dare yana yi, to su fa gobe ta shiga. To don haka tunda gobe ta shiga, su a wajensu safiya ce. To za su iya ƙaran ma da kuɗin tallanka da daddare, kuma lokacin kai kuma mutanenka ba su tashi a bacci ba sun ga tallan, don haka sai kuɗinka ya ƙare. To amma idan ka zaɓi next day, to 12n dare zuwa kaka safiya, ko da sun karɓi tallanka sun yi jinkiri. Amma misali yanzu idan ka sa shi da rana kuma ya awa 5 a irin review da sauran abubuwa, to daga baya suka karɓe shi, za ka ga irin da ƙalubale dare yayi suka karɓe shi, kuma a nan za a ci kuɗinka. Amma to in ka bari daman sai washe gari, to duk awannin da zai ɗau a yau, in aka karɓe shi daman ba zai fara aiki ba sai gobe. To don haka kawai zan zo in danna nan, sai in zaɓi misali a ranar da nake so ya fara. To don haka zan iya cewa ina son Tuesday 30 November. Shikenan, kawai sai in danna haka. Lokaci kuma na agogo already gashi nan. Don haka zan zaɓi irin end date, yaushe nake so irin ya gama. To tunda 30 ne ga November, zan ce misali irin ina son sa ya ƙare irin Disamba, irin 10 ga wata Disamba ko kuma 9 ga wata Disamba. Kun ga kenan yayi kwana 10. Kaga tunda na ware kwana 10 kwanakin tallan, kenan ya zama cewa talla na kullum za a yi tallan $10, tunda $100 na sa gabaki ɗaya. To kun ga wannan shine amfanin sa. To don haka shikenan, irin anan zaka iya sa ad spend limit, irin a rana kar ya ci sama da kaza ko wani abu makamancin haka, ko waye ko waye. Amma dai ka bar shi a kashe, saboda akwai ranakun da zaka ga irin mutane sun hau online sosai, kuma Facebook ya ga kwastomomin ka online, to zai ta sakan musu talla kana ciniki. To amma in kai limit, ko da ranar tana da kyau, to in dai aka kai wannan adadin, to kawai zai ƙyale tallan naka, dole sai gobe za a ci gaba, tunda ka raba mar kwanakin yadda kake so. Sannan abu na gaba nan sai audience, shi ma za mu zo mu danna shi. Kuma za ka zaɓi kalan mutanen da kake so Facebook ya harama. Misali yanzu in ka zo, za ka ga gasu nan komai da komai. A nan wajen ka gani, za ka zaɓi location, ya ce ma include this location. To don haka kawai za ka zo ka danna, za ka zaɓi inda kake so. Misali zan yi searching Najeriya, ma'ana 'yan Najeriya nake so a nuna wa talla na. Kun gani, kawai zan zaɓi Najeriya country. Ku kiyaye, idan mutum ya zaɓi Najeriya kaza, to iya location ɗin ya zaɓa, amma Najeriya country. Yanzu misali yanzu in Kano nake so, misali in na rubuta Kano, za ku ga bambanci. Kun ga, za ku ga akwai Kano City, akwai Kano State. To don haka gara mutum ya rubuta Kano State. Idan ka rubuta Kano State Nigeria, kaga region kenan. To don haka yanzu shi wannan Kano State Nigeria, duka jihar Kano, irin su Ɗanbatta, su Wudil, su waye za a nuna musu. Amma in ka bar shi Kano City, to iya wa'inda suke cikin garin Kano za a nunawa. To don haka yayin rubuta state kuna kiyayewa, duk garin da yake haɗe, misali irin kamar Gombe Gombe, to kuna bambancewa, Gombe State za ku sa idan duka jihar kuke so a nunawa. Irin kamar Bauchi Bauchi, to kuna sa Bauchi State dan ya zama region ɗin Bauchi gabaki ɗaya kuke so a nuna tallan ku. Amma in kuka bar shi iya Bauchi, to garin Bauchi ne zai shiga, local government ɗin waje ba su ga tallan ku ba. To wannan dai don ku kiyaye shi ne. To yanzu ni zan zo in zaɓi irin Najeriya haka kawai, misali Najeriya Country, kamar yadda kuke gani, Nigeria country, gashi nan na zaɓe ta. A ƙasa misali ga China nan, amma zan cire wannan China, ba na son ta. Misali zan cire China haka, zan yi deleting ɗinta, ba na son ta, zan bar iya Nigeria. Kun ga yanzu ga su nan Nigeria. Nan kuma kamar yadda kuke gani ƙasa an rubuta "exclude these locations". Amfaninsa shine ka cire wani location daga cikin location da ka zaɓa. Misali yanzu mu ɗauka na zaɓi Najeriya, amma kuma gaskiya ba zan iya kai kaya Lagos ba ko Ondo ko Osun. Misali akwai jihar da ba zan iya kai kaya ba ko an siya. To kuma tunda na zaɓi Najeriya, duk wani ɗan Najeriya zai ga tallana. To kaga 'yan wannan jihar ko sun ga tallana, ni ya zama min asara. To don haka gara kar a nuna musu, a zo a nuna wa inda zan iya kai musu kaya in sun siya. To misali yanzu mu ɗauka ba zan iya kai kaya Ondo ba, ko zan zo in rubuta Ondo a nan. Misali kamar yadda kuke gani, kun ga Ondo State, Nigeria region. Kawai sai in danna haka, sai in yi saving. To yanzu Facebook zai nuna wa duk 'yan Najeriya tallana, amma ban da 'yan Ondo State. To kun ga kenan ban yi asarar kuɗi na a banza ba. To don haka sai in zo nan ƙasa, misali include people who watch, exclude people who watch, wannan duk ba ruwanka da su. A nan wajen sai ku zo ɓangaren abin da ya shafi minimum age da maximum age. Ya danganta da kala abin da za ku saida, amma koma menene za ku saida, yawancin shekarun a haka suke tafiya. Minimum age shine irin daga 'yan shekara nawa zuwa 'yan shekara nawa kuke so a nuna wa kayanku. Misali yanzu 'yan shekara 18 su ne matasa masu tasowa wanda a gidajensu an fara ba su damar irin suna siyan kaya da kuɗinsu ko da kansu. Sannan kuma 'yan shekara 65 su ne kamar irin mafiya girman mutanen da a yanzu za su iya siyan kaya online kuma ba su da matsala, kuma majorityn kayan da ake siya zai burge su. Ko da 'yan sama da haka, kamar 'yan shekara 70 ko 75 ko 80 za su sayi kaya, za ga sai dai 'ya'yansu 'yan wa'annan shekarun, 'yan shekara 40, 50, 60 su siya musu, amma su duk sun wuce irin wa'annan lokutan baki ɗaya. Sannan ko da kayan ka irin na yara ne, jarirai, kar ka ce a ni kayan jarirai nake saidawa ko yaran kayan ƙananun yara nake saidawa, ka ce ba za ka nuna wa manya ba. A'a, su yaran ai daman iyayensu ne suke siya musu kayan. To don haka iyayensu ne ya kamata su ga tallan ko wani abu. Kawai dai zaka iya zaɓar duk shekarar da ta ma, ya danganta da kalar tallan da kake so. Sannan kuma sai gender. Shi kuma gender daman kowa ya san shi, zaɓa za ka yi duka ko kuma namiji ko mace, ya danganta da irin kayan da kake saidawa. Amma kowanne kalar kaya za ka iya barin sa mace da namiji, saboda misali idan lace ne kake saidawa, wataƙila namiji zai iya gani ya saya wa mahaifiyarsa ko ƙanwarsa ko yayarsa ko kuma matarsa. Sannan ya danganta da kai ka san me za ka yi dai. Kawai dai amfanin nan wajen irin misali ka san cewa namiji za ka nuna wa kayanka ko mata misali. To a nan gaba language kuma za ka iya zaɓen language ɗin da kake so, amma za ka iya barin sa all language, kawai wanda yake Najeriya ya gani. To don haka wayannan su ne. Sannan a nan za ka ga irin kwastomomin ka, gashi nan sun zama kamar 39 zuwa 45 million peoples. To irin is good, amma dai in sun yi ƙasa ma ba matsala, tun daga kan miliyan 20 ko na makamancin haka duk ba matsala. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na gama zaɓar kalan mutanen da nake so a nunawa. Da haka zan danna wannan alamar back ɗin. Kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu na yi creating komai. Sai nan ƙasa abin da ya shafi placement. Abin da ake cewa placement shine inda Facebook za su nuna wa'annan tallullukan nawa. To da haka yanzu idan na taɓa nan, misali yanzu kamar yadda kuke gani, zan zo in zaɓa, zan bar shi Advantage Plus ne, shine automatic kawai za su yi da kansu, za su ce recommended, amma ni gaskiya ban cika zaɓarsa ba saboda akwai asarar kuɗi a cikinsa. Manual placement shi ya fi cancanta misali, saboda irin ka zaɓi ina kake so a nuna ma. Idan ka bar shi auto, za su iya ta nuna shi gun da ba za a sai kayanka ba kuma kana asara. Amma yanzu manual, na farko za su baka device, a wa'anne device kake so irin ana nuna tallanka, a laptop da kuma mobile phone. Wannan ya danganta irin mutanen da suke iya shiga Facebook da kwamfuta, shin suna shiga ne don wani aikin ko kuma suna shiga don su yi Facebook? Gaskiya majority mutanen da suke shiga Facebook da kwamfuta kawai sai dai in wani aiki ne ya kai su, kuma za su yi login ɗin Facebook ɗinsu su ɗau wani bayanai ko data. To don haka ba ta talla suke ba, ko sun ga talla ba zai amfane mu ba, mu dai a nan yankunan mu. To don haka ni gaskiya abin da ya fi min, zan cire in bar shi kawai iya mobile phone, ma'ana wanda suka shiga da waya nake so a nuna tallena. Sannan a nan platforms mutum zai zo ya zaɓa kamar Audience Network, Messenger, Instagram, waye. Ni zan cire Messenger, bana so a min talla Messenger. Sannan zan cire Audience Network, zan bar shi Facebook da kuma Instagram. Sannan bayan na bar shi Facebook da Instagram, shi kansa a Facebook da Instagram ɗin zan zo in zaɓi guraren da nake so tallan ya fito. Na ɗaya akwai Facebook feed, is good, shine irin kamar timeline na Facebook. Sai Instagram feed, yawa nan ma good. Sai kuma Facebook Marketplace. Eh, duk mutumin da ya shiga marketplace daman ya shiga ne don ya sayi kaya, to don haka in ya ga tallan ka a wajen zai iya siya, wannan za a iya barin sa. Facebook video feed shi ma yana da kyau. Sannan sai Instagram Explore, shi ma normal ne. Sai kuma irin idan muka dawo story, Facebook story, Instagram story, sai Instagram reel, sai Facebook reel.
Nan ma duka normal ne a sa ma tallan ka, tunda mutane suna shiga su kalla. Sannan sai in-stream Facebook videos, sai kuma irin search from search result. Idan mutum ya yi searching abu, a gaskiya ne gani na tallan da ake sawa a search mutane ba su amfani da shi, amma dai mutum zai iya barin sa, is normal ne, tunda duk wanda ya searching abu daman yana da sha'awarsa. To amma dai gashi nan, to ka zaɓi dai kawai inda ya ma da inda kake so da sauran abubuwa da waye da waye. To don haka kawai sai mutum ya yi next. Don haka yanzu mun gama da ad set. Da fara a nan mutum zai zo ya zaɓi irin ad name, irin sunan tallan, wannan tallan wani suna muka mar. Misali zan iya cewa irin get million, get 1 million. Misali muna harin 1 million view da shi. To don haka zan iya sa masa sunansa get 1 million view. Kun gani, na sa masa sunansa. To a gaba a pejika na, a wanne peji nake so in ɗora talla? Zan zo nan, duka pejika na da nake admin a su a Facebook za su bayyana. Kun gan su nan? To zan zaɓa, misali bari in bar shi, ina so zan ɗora shi a Sauƙi misali, ko kuma wannan, ya danganta. To a Sauƙi gashi nan, daman Sauƙi da Instagram ɗinsa da a haɗe ne. Sai nan gun da ake nufi da ad setup. Shi amfanin ad setup shine zaka zaɓa yanzu zaka ɗora tallan ko kuma a cikin posting ɗinka da kai a Facebook zaka tallata ɗaya. Misali yanzu idan na zo nan na ce use existing post, to a cikin post ɗin da na yi a Facebook zan tallata guda ɗaya. Ma'ana kawai yanzu idan na yo back misali, kun gani yanzu misali kawai yanzu idan da zan zo nan wajen add post ɗin nan kamar haka, in danna alƙalamin nan da yake gefe, zai kawo ni posting ɗin da suke page na na Facebook da kuma na Instagram. Kun gan su nan. Misali sai in zaɓi guda ɗaya. Kun ga wayannan duk posting ɗina ne. To yanzu duk posting ɗin da nake so zan ɗauki guda ɗaya, kawai ina danna shi shikenan tallan zai hau kansa. Misali kenan. Idan kuma a'a, so nake yanzu in ɗora sabo, to kawai sai in zo create ad misali a nan sama a ad setup. To bayan nan sai in zo in taɓa alƙalamin nan na gun da aka rubuta ad create. Idan na taɓa shi misali zai tambaye ni hoto nake so in ɗora ko bidiyo. To zan ce hoto. A nan sai ya ce single image, zai kai ni gallery na misali ko kuma Facebook ɗina, sai in zaɓi hoto. Na zaɓi hoton takalmin nan misali. Sai headline shine sunan da zai fito a saman talla. Misali zan sa irin best winter shoes misali, irin kamar yadda kuke gani, kun gani. To don haka a nan wajen primary text shine wanda zai fito a ƙasa. Misali zan iya cewa 40% off, misali muna ragi ko muna waye, irin wannan 40% off kamar yadda kuke gani. To bayan na sa wannan rubutun sai ɓangaren website. To yanzu kawai idan na zo na danna haka akwai zaɓi biyu. Idan na bar shi no website, to kawai mutum tallan zai gani a wajen sai mun magana a comment. Idan kuma da website, kawai zan zo in danna nan new website. Misali zan iya sa www.sauki.ng misali. Ko kuma za ku iya sa hatta link ɗinku na WhatsApp, irin mutane masu WhatsApp business da waye, za ku iya ɗaukar link ɗinku na WhatsApp ku ɗora, ta yadda mutum yana clicking kawai zai je WhatsApp ɗinku direct. To kamar yadda kuke gani gashi nan na ɗora link ɗina. To duk wanda ya ga tallan nan yana taɓawa kawai zai kai shi can. Nan ƙasa sai kalma call to action, kalma da mutum zai gani. Ita kuma yanzu idan na zo na danna nan za ku ga ya kawo. To tunda takalmi zan saida, zan zo in danna nan shop now. To idan abu ne ma misali idan appointment ne, zan iya rubuta book now. Idan kuma irin wannan na form ɗin ne, kamar yadda kuke gani za ku ga irin kamar apply now, sign up, get offer, get waye, send message, donate now, subscribe, contact us, send Instagram message, send WhatsApp message. To ya danganta. Misali yanzu idan a WhatsApp zan saida, kawai zan zo in taɓa nan send WhatsApp message. To don haka zan sa bayanai da sauran abubuwa. Idan kuma ma ba haka ba, zan zo in ce a'a, kawai shop now, ta yadda kawai zai kai shi website ɗina. To daga ƙarshe zai ce preview ads, in yi preview ɗin ad ɗin nawa yaya zai bayyana. Kun gani a Facebook a haka mutane za su gani. Kun ga gun da na sa 40 up ɗin nan, kun gan shi nan a sama. To don haka in kun ga dama za ku iya sa suna. Sannan kuma kun ga gun da na rubuta best winter shoes ɗin nan, kun gani. Sannan ga link ɗina inda ya bayyana. To kawai dai dama ina so in nuna muku kowanne rubutu ga inda zai fito. To don haka abin da kuke so a wajen shi za ku sa. Yanzu kun ga kalmar shop now, mutum yana taɓawa zai tafi link ɗinmu. To a feed ɗin Instagram ma kamar haka zai fito, kun gan shi nan. To shikenan, bayan mutum ya gama gani normal, sai kawai mu zo mu back. Komai ya zama ready, kawai sai mu danna review. Review shine mu ƙara tabbatar da duka bayanan da muka sa wa tallan mu sun cika daidai yanda muke so. Kun gan su nan, sun cika ko ba su cika ba? Za mu duba su dalla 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 kamar yadda ya kamata, sun cika ko ba su cika ba. To alhamdulillah, idan sun cika kamar yadda kuke gani, kun gan su nan, in dai sun cika yadda muke so, yadda ya kamata, ga su nan kamar yadda kuke gani, ni dai na gani sun mun. To kawai mutum sai ya zo ya danna publish. To kamar yadda kuke gani, bayan kun ɗora zai dawo da ku nan. To a nan za ku gani an rubuta muku in review, ma'ana yanzu tallan ku yana review, sai ku jira ana gama review ɗinsa za a sake shi. Shikenan. Idan kuma da kuskure za su ce muku ku gyara kaza ko na makamancin. Sai kuma abu mai muhimmanci shine biyan kuɗi. Na san da yawa daga cikin ku wasu suna nan suna cewa a'a Mubarak, ka koya mana yadda za mu yi talla, Amma ko baka nuna mana ya za a yi mu sa wannan kuɗin da muka biya ko? A simple ne kawai. Idan ku buɗe application ɗinku haka already, to daman kawai akwai wannan alamar setting ɗin, ga ta nan a sama a ɓangaren hagu, sai ku danna ta. Za ku ga account ɗinku nan, billing and payment. To kawai sai ku taɓa shi haka, zai kawo ku gunda za ku biya kuɗi. Kamar wallet ne, za ku ɗora kuɗinku. Misali yanzu account ɗina, me nake so in yi? Ina so in yi adding pound na $100. To kawai zan zo nan, misali in rubuta $100 kamar yadda kuke gani, $100 ko $50 ko $60. Misali tun da tallan $100 na rubuta zan yi, zan sa $100. Ina so in sa account ɗina $100, sai in danna done. Misali sai in zaɓi ta ya nake so in sa wannan $100 ɗin. Zan zaɓa ne a katuka na da suke tsofi na baya ko kuma zan zaɓi sabo? To ni dai zan ce zan ɗauka sabo. Sabon shine gashi nan, debit or credit card. Kamar yadda kuke gani, kun ga wannan wanda alamar blue ɗin take kansa. Wayannan na saman guda uku katuka na ne da na taɓa amfani da su a baya. To don haka already yayi saving ɗin su. Yanzu idan da wanda nake so in yi amfani da shi, kawai danna shi zan sai in biya kuɗi. A to yanzu sabon kati zan sa, kawai zan danna next kamar haka yadda kuke gani. Daga nan zai tambaye ni bayanan kati na kamar yadda kuke gani, zan sa su, name on card Mubarak Musa da sauran abubuwa da waye da waye, shikenan. To amma me yasa ni ya kawo min dala? Wasu za su ce to ai dala ba ta biyuwa sai da naira. Ni na yi rijistar account ɗina ne da dala. Ko kuma tun farko a farkon rijistar account ɗinku zai tambaye ku abu uku, sai ku kiyaye su. Na ɗaya, zai tambaye ku lokaci, ku tabbatar kun sa lokacin ƙasar ku. Najeriya ana zaɓar ta da Lagos. Idan ba ku ga Lagos ba, to sai ku sa Madrid. Duka agogon mu kala ɗaya ne, shine +1. Sannan kuma na biyu sai currency, sai ku sa NGN, naira. To idan ka sa currency ɗinka naira, zai baka dama a nan wajen, zai baka damar ka biya kuɗi da naira. Amma in dai baka sa naira ba, to da dala za ka na biyan kuɗi. Kuma biyan kuɗi da dala akwai tsada kuma akwai matsala. Mai da kuke gani, haka ake creating ɗin talla. Bidiyon yana da tsawo, na san insha Allah da yawan ku sun fahimce shi. Idan ma akwai gun da baka fahimta ba, to ka taro ka ƙara kalla. Daman da abin da zaka ce koya za a yi, to ba dole a koye shi a kallo ɗaya ba. Kai ta kalla har ka goge. Iyawarka da wannan abin zai baka riba guda biyu. Farko, akan kanka zai bunƙasa ma business ɗinka. Na biyu kuma, in ka ga dama zaka iya samun kuɗi da shi, saboda in ka iya, mutane da yawa za su na sha'awar kana musu.